Ta wasar kwamɓala mai suna Ama Award, wadda 'yan ƙasar Nijeriya ke gudanarwa a kowace shekara. A wannan shekarar kuma sun haɗa ne da ƙasar Niger, Ghana, Benin da kuma Ethiopia da mai masaukin baƙi ƙasar Nijeriya tare ne suka gudanar da wannan wasar. Shin kowace nasara ce 'yan ƙasar Niger suka samu a wurin wannan kwamɓalar? Ali Lodis yana cewa.
Eh, dalili ne guda na lokacin da muke harkar wasanni, sai muka ga mun kai inda za mu iya shiga cikin wata kwamɓala ta Afirka wadda duka 'yan wasa, mawaka da 'yan fim suke shiga. A dalilin shine mu ma muka gwada sa'a mu muka shiga wanga Ama.
Shin ko 'yan ƙasar Nijar sun kai labari don wannan wasar ta haɗa ƙasashe daban-daban?
To, a gaskiya mun kai labari tun da zuwan harko, samun sa'a ta harko kenan, ina iya ce ma mun kai labari fiye da yadda ake zato.
Game da wannan wasan, ko kambu nawa ne 'yan ƙasar Nijar suka samu?
To, gaskiya Nijar dai ga baki ɗaya mun samu wajen kambu 18. 'Yan Arkan sun samu kambu wajen guda tara ma zan ce, tunda fanni-fanni, da wanda sun samu uku, da wanda sun samu guda, da wanda sun samu biyu. Kenan ina iya cewa akwai sa'a ciki sosai.
A ƙarshe dai sun yi kira ga gwamnati da kuma masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da su tallafa musu wajen ganin cewar sun gudanar da harakokin kiɗe-kiɗe da kuma waƙe-waƙe a cikin wannan ƙasar. Sun kuma yi kira ga dukkan mawaƙa da makiɗa na wannan ƙasar da su sa hannuwansu cikin juna domin su zan tsintsiya maɗarminki ɗaya. Idan sun yi haka, to a wannan lokacin ne za su cimma gurinsu kamar yadda suka sa gaba.